Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna ta magana akan baitin manzon Allah sallallahu alaihi baitin ishiriniya na Sheikh Abdulrahman Al-Fazazi da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huwal Mustafa, shine zababban bawa, al-mahbubu abun so, ɗaba'an a ɗabi'a annabi ya cika, wa qurbatan a wajen ibada kuma ba a taɓa kwatanta wanda Muhammadin Rasulullah. Mun magana akan taƙaddasa zata, a zati na manzon Allah ya tsaro, zatin ibada ko zatin kusanci, zatin ɗaukaka ko zatin alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, zaɓin karantarwa ko zaɓin akalla a ɗauka. Annabi sallallahu alaihi ya tsarkaka. Ko kuma zati na jiki, irin inda Allah ya halicci masoyinsa ya tsarkaka. Thumma qabaran wa turbatan, sannan taƙaddasa ɗin nan fa haka ya tsarkaka a halin kabari, makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taƙaddasa. Duk wanda za ka ga yawa makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masallacinsa kenan ko to ba kamar ko ina yake ba, ba kamar ko ina yake ba. Akwai maganar Alƙadi Iyad radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa gurbin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine khairu, mafi alkhairin buqu'ul ardi kulliha, bubbugen ƙasa gabaki ɗayanta. Ba a maganar Baitul Muqaddas ko a ce Makka ko a ce ana a'a, inda aka ce kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake to yafi ko ina, ya fice, ba a hada shi da ko ina. Babban abin fahimta shine wannan gurin annabi ne a gurin. Kawai duk girman guri yana girmamawa ne da abin da itaru. Duk girman guri yana ɗaukaka ne da abin da itaru. Kyan gininsa ne ko kyan wajen ibada ne ko kuwa isar wa'anda suke gurin ne, masallatai ne a gurin ko kabururuwa ne na annabawan Allah, ko wajen gine-gine ne da ake faɗar tarihinsu da girma, ko a duniyance a ce wani gini ne ko wajen tarihi ne ko kaza kaza ne. To idan annabawa ne wannan sarkinsu ne a gurin Muhammadu Rasulullah. In ibada ne wanda ya assasa ta ne, wanda faɗinsa kawai kai ibada ne. Ka ɗauka ba a addinin musulunci kake ba, ko kuma kana tuna ibadu na annabawa ko kuma na al'ummatai da suka gabata. To in an ce maka wannan annabin ne, to ma'ana shi wannan annabin fa faɗarsa kawai ibada ne, koyi da shi kawai ibada ne, yin abin da ibada ne, sansa kawai ibada ne, neman sa ƙaunarsa ibada ne, karanta hirarsa ibada ne, karanta zamantakewarsa ibada ne, karanta alaƙarsa da Allah ibada ne, karanta hirarsa da Allah shine Qur'ani ibada ne. To wani guri ne ikai kamar gurin da aka ce nan shine gurin da manzon Allah yake kenan. Ga wajen Alƙadi Iyad sai ke cewa to thumma qabaran, sannan gurin da annabi yake yafi ko ina, yafi ko ina, ana haɗa su wajen kabarinsa da kuma turbatan ƙasar da annabi yake, duk Madina ake nufi, duk Madina ake nufi. Sai da haka annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da yake cewa man zarani ba'da wafati faka annama zarani fi hayati, wanda izo iziyarce ni bayan na koma ga Allah, to a gaya masa kamar ya ziyarce ni ne ina nan a raye, ina nan a raye, ina nan a raye. Akwai wata magana sai ka ji malamai a hadisi ne amma mubhami, kaga ya zama da'ifi kenan. Sai dai shashin malamai sun ce hadisi ne wanda yake cewa wa man wajada sa'a wa lam yafit ilayya faqad jafa, wanda ya sami yalwar damar ya zo gare ni bai zo ba, to wannan yayi min jafa'i. Ya za a ce kai ce ai akwai aya da ta muɗabaka ga wannan. Ta yi qul atiullaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin.
Gaya musu su bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yi wa annabi butulci, fa inna Allah la yuhibbul kafir, wanda juya masa baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To ta ya za a ce kai kana Kano, babanka ina Legas, sannan ka je Ibadan ka kasa ƙarsa gaida ubanka, babanka nan naka? Anya kuwa, anya baka yi mabutulci ba? Ko shi kuwa annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi mu, mu a gunmu ya fi mu, ya fi ranmu, ya fi iyayenmu. Don ku ba mai imani sai ya so manzon Allah fiye da kansa, fiye da iyayensa da ‘ya'yansa da mutane ga baki ɗaya, sannan ike mai imani. A hadisin Anas bin Malik, haka ma Abu Hurairah ya rawaito. To wanda dole sai ka so shi fiye da babanka, an ce in babanka ina Legas ka je Ibadan baka ka kasa ƙarasawa ka gaida babanka, kai masa butulci. To ina kuma ga haƙƙin Muhammadin Rasulullah, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa a gaya mana in ƙaunar iyaye da ‘ya'yanmu zuwa ƙarshe ce a habba mafi soyuwa daga san Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ya ce fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Lallai ba a fifita wani mahaluki kowaye akan Muhammadin Rasulullah. To ga hadisin sai mu dabaka da wannan aya. Ga fadala gurin manzon Allah ya tsarkaku, guri ne da ake neman garabasa. Don wani hadisin sai ke cewa man ja'ani za'iran, wanda izo min dan ziyara, ina mai ziyara, la yuhimmuhu illa ziyarati, ba abin da ya kashi birnin Madina kawai sai dai ya ziyarce ni. Yace kana haqqan ala Allah subhanahu wa ta'ala an akuna lahu shafi'a, ni ne zan zama macecinsa, wannan haƙƙi ne, haka yake a wajen Ubangiji madaukakin sarki. Man ja'ani za'iran la yahimmuhu illa ziyarati kana haqqan ala Allah subhanahu wa ta'ala an akuna lahu shafi'an. Kawai kaje dan Muhammadu Rasulullah, ba abin da ya kai ka sai dan ziyarar dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka ke cewa taqaddasa zatan, sai ce summa qabaran, summa qabaran wa turbatan. Hadi daraja irin ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Imamuna Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil masjid allazi ussisa ala taqwa, qala masjidukum haza, fa ashara ila masjidihi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga Sa'id al-Khudri, Muslim ne ya rawaito hadisi. An tambayi Imamuna Sa'id al-Khudri, Sa'id al-Khudri ya bayani cewar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda masallaci ne wanda aka kafa shi akan attaqwa, tsoron Allah, wanda Allah yake ta maganarsa. An ce na Quba, an ce na kaza, sai annabi ya ce masallacin ku wannan, sai ya nuna masallacinsa na Madina. To khairul amakin kenan, khairul masajid kenan, wanda aka annabi ya ce shine ussisa ala taqwa, ussisa ala taqwa. Zaka ke cewa taqaddasa zatan summa qabaran wa turbatan, irin tsarkin gurin kenan. Wata rana wata mata, a hadisin Abdullahi bin Abbas, wata mata ta yi alƙawari tana fama da rashin lafiya matsananci, take cewa idan Allah ya bani lafiya ni kuma na yi alƙawari zan yi tattaki daga nan sai na tafi har Baitul Muqaddas, na je na yi sallah Baitul Muqaddas, a can zan je in sallah in yi godiyar Ubangiji. Sai ku Allah ya cika mata abin da take buƙata, ya cika mata burinta, sai ta warke. Lokacin da ta warke, da ya rage mata kuma shine sai ta biya alƙawarin da ta yi, sai ta biya alƙawarin da ta yi. Ta himma ta ɗau kayanta ta fito, sai suka haɗu da matar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Sayyida Maimuna.
Ina za ki? Ta ce ga alƙawarin da na yi wa Ubangiji, in Allah ya bani lafiya to ga inda zan je, a nan zan je yi sallah ta godiya. Ta ce to aje kayan ki zauna ki ji. Aje kayan to ya matar manzon Allah, me zan ji? Ce abin da zan gaya miki shine ki sallaki a wannan masallacin Madina, masallacin annabin nan ya fi ki je can. Ke masallacin fa da kaza da kaza ce eh. Ta ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta nuna masallacin ce salatun fihi afdalu min alfi salatin fi siwahu illa masjidil Ka'aba. Masalla a cikin wannan masallacin, ta nuna masallacin dan Abdullahi, take cewa ya fi sallah 1000, ya fi kai sallah ɗaya a babban masallaci mai koriyar ƙubba, mai kyawu da shimfiɗu, mai natural ƙamshi, mai kyakkyawan sanyi, mai kyakkyawar alƙibla, dandamalin 'ya'yan manzan Allah, kewayen fararen almajirai ashabul Mustafa, gurin da Jibrilu yake ta durungu, duk yake ta durungu, gurin da yake kewaye da wahayi kullun ɗanye tun kafin ya nuna, gurin da Allah yake zaɓi, gurin da Allah ya ƙarar da rahamarsa gabaki ɗaya, gurin da ba a magana sarrai, gurin sakataren Ubangiji kullun yana jira mai Allah kake so in faɗi, me kake so ni kuma in aikata. Makewayi ƙofar gidan aljanna, ko ina gani duniya ce, man ka je gindin kabarin annabi, raudun min riyadil janna, daga mimbarinsa zuwa zuwa kabarinsa dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Kana zuwa ba sai an gaya maka ba. Matattaran mala'iku kenan, madurƙusar annabawa, ƙara gudun mai addu'a kenan, rumtsewan mai gani, buɗewar mara gani, madakata, manufa, inda ake ƙwanƙwasa ƙofar Allah ya ji ya buɗe. Karimi da ba a baka siffar kowa, kuma ga ka kai ba Allah ba, ya Muhammadin Rasulullah. Arzikin masu arziki, dalilin imani, dalilin musulunci. A'a, sallah a masallaci, sayyida Maimuna ta ja mata wannan hadisi. Mata ta aje kayanta ta ce alhamdulillah, sai ta cika bakancanta a ciki. Gaya musu Muslimu ne rawaito hadisi. Hadisin wannan ne Imamuna Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ina nufin kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an imamuna Abbasu ammun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi nan, ina zaka? Wane guri ne mafi tsarkin gurin da annabi yake? Da aka yake cewa taqaddasa zatan summa qabaran wa turbatan. Ita kai aqulu, ina fa gaya maka fa huwal Mustafa al mahbubu daba'an wa qurbatan, taqaddasa zatan summa qabaran wa turbatan. Wa ina faɗa maka wa a'ani, kai ina nufin shi din fa nake nufi, hawan da dukkan soyayya ta, da duk soyayya shi nake nufi. Akwai kamar sa ne? An Aisha radiyallahu ta'ala anha qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana khatimul anbiya'i, ni ne cikamakin annabawa, daga kaina babu nubuwa. In an ce annabi ba sai an ce manzo ba, dukkan manzo annabi ne, amma ba duk annabi ba ne manzo. Ni ne cikamakin annabawa. Yace wa masjidi, wannan wa masjidi, wannan masallacin nawa, akhirul masajid, shine ƙarshen masallatai a haƙƙu an yuzara wa turkabu ilaihi rawahi. Sai da hadisin sai da Aisha ce, ya ce ni ne ƙarshen annaba, la nubuwata ba'd. Masallaci na shine ƙarshen masallatai da i cancanta mai ziyara ya hau ko karafka ta haɗa tawaga ta tafi don ziyara ta sa. Wannan gurin shine ƙarshe. Me kake nema da babu shi a nan? Me Allah bai baka ba da kake nema a wani guri? Wani rahama kake nema? Ga turkenta. Wani imani kake nema? Ga maɓuɓɓugarsa. Wani shiriya kake nema? Ga wanda ya kafa ta. Wani nuni kake nema? Ga mai alƙur'ani. Me kake so a gaya ma? Ga mai hadisai. A ƙulu, ina fa faɗa maka fa, wa a'anihi, ni fa annabin nan nake nufi.
Hawan, ina faɗa maka da dukkan ƙauna, wa mahabbatan, da dukkan hawan so na zuciya, wa mahabbatan, da dukkan wani irin kalar ƙauna da ka sani, ina gaya ma akan Muhammadin Rasulullah. Ka so annabi fa ka huta, komai ya tare. Sai ce ni dai in ga ma uhibbu Rasulullah, wallahi ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shauƙan, ina shauki, wa hisbatan, ina neman lada da kusanci zuwa ga Muhammadin Rasulullah. To wa zaka so ma Allah ya baka lada in ba annabi ba? Wa zaka so Allah ya yarda da kai in ba annabi ba? Wa zaka bi a karɓi yardarka in ba annabi ba? Wa zaka yarda da shi Allah ya yarda da kai in ba Rasulullahi ba? Wa aka ce ka zazzage ƙwaryar ƙauna a kansa bayan Allah sai Muhammadin Rasulullah? Duk jazaba in an faɗi Allah dire ta ake, saboda shi ya ƙage ka bayan babu kai. Kuma annabi nasa ne ɗungurungum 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 nasa ne. Izza da buwaya da girma da ɗaukaka ta ɗan Abdullahi Allah ne ya ɗauka ya bashi. Dukkan wanda yake isa da kama yake tunawa da girma da isa, to shi annabi yake bi. To in ku har ƙaunar annabi kake so ka yi, to ka gane sai ka bar komai, sai kai masa riƙo ciki jib, sai ka runguma ƙaunar annabi a zuciya, a baki, a gabbai, a ɗabi'a, a halaye, ta ko ina sai ka nuna ta annabin kake, ta ko ina sai ka nuna ta manzon Allah kake. Sai zan baka da wata siffa da za a siffanta ka face ta alakantu da girman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Wahala da bala'i yana jiran bawa yawmul qiyamati in ya rasa annabin nan. Kuma tana hadisin sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce man salla fi masjidi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da Aisha ta ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man salla fi masjidi 40 salatan, wanda yi sallar kwana 8 a cikin masallaci na, shine sallah 40, shine cikar ziyara da kabarin annabi. Sallah 40 kwana 8 kenan ko? Biyar biyar sau 8, 40 ko ba haka ba ne? To wanda dai samu wannan a sallah 40 din, kutiba lahu bara'atu minan nar, an rubuta masa kuɓuta ga barin wutar jahannam, ba shi ba ita. Sun fam fam fam, ya je wajen mai gida, yayi sallah a gaban mai gida, ya durƙusa a masallacin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu shi babu wannan kuma azabar, babu shi babu wannan azabar. Kuma wa bara'atun min al'azabi, sannan an bashi wa bara'a, an bashi kuɓuta gabarin azaba kowace kuwa. Sannan wa bur'un minan nifaqi, ya kuɓuta, Allah ba zai fitar da shi a cikin munafikan bayi ba. Kana ji abin da ake gaya munafiki da alƙawanar ku da Allah iwa munafikai, da inda ake faɗa maka siffar su munafikai, muzazzabina baina zalik, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ƙarshe ce maka innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Tanko yake cewa wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara, ga maka alƙawarin da aka yi shine narkon da aka yi wa munafikai. To kai sallar kwana 8 zaka yi. Sallar ba ma ɓangaren sharaɗin a jami'i ba, a masallacin. Alhamdulillah, kwana 8 a masallacin, shikenan ka kuɓuta wuta gabarin wuta, kuma ka kuɓuta gabarin azaba, sannan ka kuɓuta daga munafinci. Ba sai da Aisha ce ta rawaito ba, haƙuri, Imamuna Anas bin Malik ne shine rawaito hadisin, an ji shi daga bakin Imamuna Ahmad radiyallahu ta'ala anhu. Ba a gwada girman annabi da wani guri. Sai ke cewa ni ina son manzon Allah shauƙa so kurum, kaka tambayar dalili, wa hisbatan, neman lada, kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kaga la'alli la uhallu, ya ce wala alla ni in an karɓi soyayya ta ba kenan, la uhallu, ba za a kore ni ba gadan gobe an haurihi gabarin shan tafkin Muhammadin Rasulullah, wanda wannan tafkin shine wanda kowa yake nema. Mafaka dama tana ga annabi, shi kaɗai ne mai mafaka.
Tunda ya zama awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, kowa ina ƙasa. Farkon wanda ya fito da kabari Muhammadur Rasulullahi. Kowa an bar shi a hukumi. Ka gaya wa kowa ina cikin firsin. A firsin ɗin an kulle shi a ƙarƙashin ƙasa, an rufe, ba wani maganar iska ko wani ventilation. Babu, ina nan. Ya zai ya fito? Oho. To ba wanda Allah zai fito da shi sai mai gida ya fito. Sai mai gida ya fito. Wannan ranar uwar azabar, ba batun inuwa, ba batun dutse, ba batun wani guri, ba inda za ka raɓe ka samu guri, za ka kaji la tara fiha iwajan wannan. Abbata take safsafan, abbata take tar, an kawo rana daidai kawukan mutane. Sai ka ji kamar kana jin kwakwalwar ɗan uwa na gefenka tana zabarbaka. Ga zafi, ga gumi na jikin masu zunubi, ga yawa mutane, aljanu, tsuntsaye, dabbobi, an tare mu farkon halitta zuwa ƙarshen ta. Jinsin ɗan adam gabaki ɗaya da dabbobi duk an tare mu a ciki. Mala'iku na kewaye da mu. In an ce maka ainihin mafar, ina magudan? Babu, ba mafaka. Kowa a lokacin ta kansa yake. Kana ji a wannan ranar annabawa ne da kansu, kowa ina magana ulul azam fa. Ka ji babanmu annabi Adam yana a'a na ci ayin itaciya. Mai gida sai di Ibrahim Khalilur Rahman iya nufin na yi ƙarya, ina faɗin na yi ƙarya uku. Irin farkon manzanni annabi Nuhu yana ta na yi addu'a tufana, kowa ya halaka. Kana ganin Annabi Musa ya ta na mari kibdi ya rasu. Kana jin annabi Isa yana faɗin cewa ai mutane na sun ce ni dan Allah ne, babata Allah ce, ba ni da wata mafaka. Wannan ulul azmi ne, masu littafi, masu shari'a, masu al'umma. Makana ji inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya zaɓan min sahabbaina bisa halitta gabaki ɗayansu banda annaba da manzanni, su ne suke gaba da sahabban nan nawa. Ka kuwa ta kai banda annabawa da manzanni ko ma adal anbiya. Allah ya zaɓan min sahabbaina, ya fifita su banda akan kowa, banda ko koma bayan annabawa, su kaɗai ne a kansu. Ko shi ya ce cewa Allah a ciki ya zaɓan min sai na Ababakarin da Umara da Usmana da Aliya. Sai ke cewa amma sahabbaina dukkaninsu gaba ɗayansu alkhairi. To ba maganar sahabbai fa ake ba, wanda mu gaba ɗaya mun sani an ce ga sahabi sai saranda. Yayi shi an karɓa, har ya yadda ya shiga cikin radiyallahu anhu. Allah kuma ya karɓi tubansa, shi gafartacce ne. Tun a duniya ma akwai wa'anda kilin kiliya sun tabbatar 'yan aljanna ne, ko me suka yi wannan abu ba zai cutar da imani, ba zai cutar da su gabarin shiga aljanna ba. Yayin da sai na Uthmanu da abin da aka gaya masa lokacin da ya kawo gudunmuwarsa tafiya ta Buka daga bin Hadal, abin da sai na Umar ya ce zai sare shi, annabi ya ce sam, me za ka ce da shi wanda ya je yaƙin Badar ya ci bilis? Ga irin ashirin Bashir bil jannati suna cikin su, masu Badar suna cikin su, wanda suka yi Uhudu suna cikin su, wanda suka yi cappa da manzon Allah a Hudaybiya gindin kashin bishiya suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yi fatahu Makka suna cikin manzon, suna tare da manzon Allah, wanda suka kewaye Khaybar a kafa tuta suna tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda personal gaba da gaba individual ɗaya bayan ɗaya annabi yake ga wane kai dan aljanna ne, wane kai dan aljanna ne, wane kai dan aljanna ne. An ce ba su kai annaba ba, annaba ba su kai manzanni ba, manzanni ba su kai ulul azam ba, ulul azam ne suke rara gefe. Me tanajinka? Me kuma takamarka? Dan wane ne kai? Wa da me kake takama? Da wa kake gadara? In short, tun da ka ji ulul azami suna a'a ba zan je ba zan je ba, wallahi ka sani kowaye a gurin ya zama ɗazu. Kai in an ce ma ya fito wallahi ba zai fito ba.
Kai ya ma kai a tambaye fito din? Ai isa sai ce ko zaka tambaya ne magani kai kuma. To kai ka kai ma a ce tambayi? Ta dai ka tuna dai taron kiyama kaf, an tara kowa, an ce maka ba inuwa sai ta mutum ɗaya. Mai gida, gagara jayayya, kau da shakku, tushen biyayya, arzikin Allah, mai duniya da lahira. A'a, an gwandije uban fati, a bakka da girma kwaro, a zauna lafiya. To kowa ya gudu, shi kaɗai ne mai tuta mai luwa'ul hamdi, shi kaɗai ne kuma mai maƙamul mahmudi da zai zauna, ya zauna yadda ya dama. Sai ka to shine kuma mai shine mai haudul maurudi, tafki abin gangarawa a sha, shine tafkin Kausar, wanda duk isha wannan ruwan ya sha, kuma ba mai sha sai ta silar mai gida ɗan Abdullahi. In ba ta silarsa ba, ba ka da wata hanya. Meye shi kaɗai ne mai wasila. Duk wanda ka sani ba mai wasila in ban da Rasulullah. Sai ka ana ta addu'a, Allahumma ati Muhammadan fadilata wal wasilata wad darajatar rafi'ata wal maqamal Mahmud allazi wa'adtahu hu hu shi ka ba wa'adtahu. To shi kaɗai ne mai wasila. Kowa jira yake manzan Allah ba ni. Abin da yake ban sha'awa, wanda annabawan da za su ceto jira suke a cece su, manzannin da suke da al'umma jira suke a cece su, ulul azumi da aka fake da su jira suke a cece su, kowa jira yake, kuma ɗaya tak ake jira, sayyidina anami Muhammadur Rasulullah. Sai ce maka aqulu, ina nanata maka huwal Mustafa. A ranar waye zababbe in ba shi ba? Almahabubu, kaga inda wanda yake abun so waye in ba shi ba? Ɗaba'an a ɗabi'a da baya bambance mummuna da kyakkyawa, wanda duk ya haro annabi bashi yake yi. Waye mai kyan ɗabi'a sa a ranar, wanda in ya ga dama irin tsaye kowa shikenan ai. Wa qurbatan, kuma ya fi gaban kowa a ibada, tunda me laifinsa? Wace ibada ce ko bai cinye ta ba? Shi ya haddasa ma abu Allah. Haka yake ai. Kuma ya tsarkaku a zati, dan cikar zati, saboda ba zunubi ko kuda baya hawa jikin nasa. Yadda ƙwararruka suna bin zunubi ne, shi ko ɗai ba sa bin jikinsa a duniya kenan. Sun makabaran wa turbatan, da garin da yake da kabarin yafi ko ina. Yawa to dausan aljanna yake kwance, kai kuma dausan ina kake? Da duk wanda ma ka riƙe ina ne dausan da yake ciki? Shi namu a raudun ne min riyadil jannati yake. Ka bar ma iya wannan, kar kai maganar wani hususiya da menene da menene, a'a gashi dai ya fi komai tsarki. Ice to wa a'anihi, shi nake nufi hawan da sanda nake wa mahabbatan da totar saranda. Kuma ina ga ma wallahi ina san manzon Allah shauqan wa hisbatan, ingantaccen ƙauna. Na sani da wannan annabin la uhallu, ba za a kore ni ba gadan an haurihi, gobe in naje shan tafkin sa da shi ko ba ne za a yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi Allah salatan da'imatan bi dawami mulkillah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.